Annabi ya hana tagumi, Annabi ya hana dafe, zaman dafe, tagumi, duk Annabi ya hana. Yo ya za a yi kenan? Domin alama ce ta damuwa. Haka ya zo a cikin sunna. Ku yi haƙuri ma gaji, an gaji ne ko? Haka ya zo a cikin sunna. Annabi ya hana saboda in kai tagumi haka alama ce ta damuwa. Yo kai mumini da kake tare da Allah, damuwa me za ka nuna? Sai Annabi ya ce, ya Jabir, me yasa kullum nake ganin ka cikin tagumi da damuwa? Ice, ya manzo Allah, me zai hana ba zan damu ba? Ubana ya mutu ya bar ni ina saurayi, ya bar min bashi aka ga 'yan mata tara, an ce in aurar da su, yau da wanne zan ji? Ya ce, to masu bashi da suka dame ka, ka ce duk gaba ɗaya gobe mu haɗu da su a gonarku. Ya rinka bin su gida gida yana gaya musu, manzo Allah ya ce mu haɗu da ku a gona. Suna ta munna za a raba musu gona gado. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa, akwai wata bishiyar dabinuwa, sai ya ce wa Jabir, hau. Yo Jabir kuma ya dan Madina, hawa dabino a wurin shi ya kamar biri, gyar gyar gyar, nan da nan zai haye ta. Tuni ya hau bishiya kawai. Annabi ya ce, riƙe wannan reshen da ke da 'ya'ya ka rinka karkaɗo shi. Jabir ya riƙe, rinka karkaɗowa, dabino na zubowa. Malam, mu'ujiza. Dabinan, Jabir ya ce in aka ɗaga kai aka kalle su ba su wuce a ƙirga ba, amma kuma a sama a ƙasa gashi nan sun taru da yawa. Sai Annabi ya ce, sakko. Annabi ya kewaye dabinan nan, sai ya zauna a tsakiya, sai ya addu'a, sai ya ce a ware riɓaɓɓen, a ware kyakkyawan. Kai na buhu nawa kake bi? Kaza. A ɗiba a zuba maka. Kana janyewa sai dabino ya koma yadda yake. Wane buhu nawa? Aka gama biya kakaf. Dabinon sama na yadda yake kaɗan, na ƙasa na yadda yake da yawa, kuma an biya su bashi, kuma gona na nan. Yau ai sun ga mu'ujiza malam. Nan da nan sai Jabir, manzo Allah ya ce, yanzu saura me? Ya ce, ba ni da sauran wata matsala sai dai yaran nan ƙanana. Annabi ya ce, to ka je ka roƙi Allah ya taimake ka wajen tarbiyyar su, abin da ya kakare maka sai ka zo ka gaya min, in an tashi aurar da su ka zo ka gaya min. To duk dalilin da ya sa na kawo muku wannan hadisi shine, rannan sai Annabi ya ga Jabir da za'afaran a jika. Za'afaran turare ne yalo, in aka gan shi jikinka a al'adar Larabawa wai kai ango ne, kamar yadda yanzu mu ake sa ɗan hoton tantabara, I was there, she was there, wane ne wane ne, haka dai. Da Annabi ya gan shi ya ce, Jabir, halaka ya aure ne? Ya ce i. Ya ce, bazawara ko budurwa? Ya ce, bazawara. Manzo Allah ya ce, haba kai kuma saurayi, ya zaka je ka aure bazawara? Kai da zaka auri budurwa wadda zaka yi dariya ta yi dariya, ka yi kiss ta yi kiss, kuma ka je ka auri eh manan ka auri bazawara, mai yiwa mijinta mai fushi ne, ya riga ya koya mata fushi. In kai dariya sai ce kamar sa shine. Gwamma ka auri budurwa da zaka koya mata abubuwa. Ka gani, ka auri bazawara, mai yiwa mijinta baya buroshi, bai saba kiss da ita ba, in ka zo za ka yi kiss sai ta kauce kamar mujiya tana bakin ciki. Ka gani? Saboda haka Annabi ya ce, me yasa baka auri bazawara budurwa ba? To ku saurara ku ji abin da Jabir ya ce. Ya ce, abin da ya hana ni auren budurwa duk da ina so, sai dan babana ya min wasiyar 'yan mata tara da ya ban mini. To in na auro budurwa sai su kona gidan. Yanzu dan Allah kana da kanne 'yan mata tara, kuma ka je ka auro wata a gwamnan dai, to duk ba sai ka samu alamar mewa ma ka zo ka same su a police station wata ran. Ya ce, amma shi yasa na auri bazawara mai hankali, saboda za ta yi musu kitso, za ta yi musu ƙunshi, kuma za ta taimake ni wajen tarbiyyarsu. To mahallin shahid, ashe kakan bar sha'awarka saboda tarbiyyar 'ya'yanka. To maganar da nake so in gina muku a nan ita ce, idan ka waye gari kana da 'ya'ya, ka fi ba da muhimmanci akan tarbiyyar 'ya'yan nan fiye da ƙaro mata. Domin wani yana nan da 'ya'ya sun kai 30, amma kuma sai gan shi a dogon layi yana taɗi da wata budurwa wadda bata kai ƙanwar 'yar shi ta fari ba, zai ƙaro aure. Abin da yake wajibi a kanka shine kula da tarbiyyar 'ya'yan nan. Don ga Jabiru ya ba da muhimmancin tarbiyyar ƙannan shi 'yan mata fiye da son zuciyar shi. Duk saurayi yana so ya auri budurwa, amma sai ya ga cewa in ya auri budurwan nan, waccan amanar da uban shi ya ban mishi za ta rikice. Yo yanzu ba wani ne ya bar maka amana ba, 'ya'yanka ne. Amma sai ka je ka yi aure, sai ka tare tare da ainihin matanka, tare da amaryarka, 'Ya'yanka kuma tarbiyyarsu ta lalace, ba abin da ya shafe ka. Abu na ɗaya da nake so ku lura da shi kenan kafin mu tashi wurin wa'azin nan. Don haka duk wanda yake da 'ya'ya, ko ɗa ko 'ya, ka ba da muhimmancin tarbiyyar 'ya'yan nan fiye da ƙaro aure. Domin an yi mana fassara ta kuskure, an ce Annabi ya ce ku yi aure ku haihu, ku yi aure ku haihu. Wannan hadisin da kamata ya tsaya a bincike me yake nufi. Shin Annabi so yake a haihu, a haifi 'ya'yan da yake kai kanka baka alfahari da su, balle shi alfahari da su? Ka haifi 'ya'ya 30, babu ƙwaya ɗaya da iya karatun Alkur'ani, ba wanda ya iya sana'a, ba ɗan boko, ba ɗan Arabiya ciki, duk 'yan iska ne. Wannan mai satan mazurai, wannan mai satan bunsurai, wannan mai shan shalisho, wannan mai tara 'yan mata, wannan mai kaza, wannan mai kaza. Kai kanka ka duba, kana alfahari da 'ya'yan nan? A'a. Yau sai Annabi ne dan an je ranar kiyama zai alfahari da waɗannan 'yan iska? Annabi zai alfahari da 'ya'ya ne irin 'ya'yan nan jikokin Ummu Sulaimin da Anas ya ce ta haifi ɗa, ta san aka sanya wa ɗan Abdullahi. Wannan ɗan da ya tashi sai da ya haifi 'ya'ya tara, dukkansu sun haddace Alkur'ani. To irin waɗannan 'ya'yan Annabi yake alfahari da su. Jama'a, tarbiyya ta yi tsauri a yanzu saboda yadda tattalin ƙasa Yahudawa suka haɗa kai da manyan banza suka takura shi. Idan yanzu ka ga cewa a halin da kake ba shakka kana buƙatar ka ƙara aure, yau amma ka ƙara auren nan ba buƙatar dare ɗaya ba ce, amma 'ya'yanka da zaka tozartar fa, to ka fifita tarbiyyar 'ya'yanka a bisa matsalar aure. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, hadisin sahabiya Ummu Sulaimin, Ummu Salama. Hadisin ta ya zo cikin Bukhari. Annabi ya aiko yana santa sa'ad da mijinta aka kashe shi, mijinta ya rasu, afwan, mijinta ya yi hijira zuwa ƙasar Habasha, hijira farko, hijira ta biyu zuwa Madina, ya kwanta rashin lafiya sai ya rasu. Ta fashe da kuka, ta ce ta yi asarar da yake tana ga ba za ta sake samun irin wannan ba. Annabi ya ce a'a, ta rinka cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Allah ka sauya min musibar nan ta haka, kamun abin da ya fita alheri. Ta ce sai ta yin wannan addu'a, tana gama ta kaba, Annabi ya aiko yana son ta. Yo ai babu shakka ta samu canji, daga sahabi ta koma kan Annabi. Ya wannan ta gama haɗawa. To amma sai ta ce tana da matsaloli guda uku. Matsalar farko, ta ce ita tana da kishi, Annabi kuma yana da mata. Matsala ta biyu, ta ce ita tana da 'ya'yanta guda biyu agololi, da Zainab da Umar, hadisin da nake mana ishara ɗazu, da Zainab da Umar. Ba za ta bar 'ya'yanta a wani gida ta taho aure wani gida 'ya'yanta su lalace ba. Mahallin shahid kenan. Yanzu ta fifita tarbiyyar 'ya'yanta akan me? Akan aure. Amma ba ta da buƙata auren, tana buƙata don da sauran ƙarfinta. Ta ce mas'alarta ta uku ita ce ita ta tsufa, ita ba yarinya ba ce. To da yake Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana maganin masailu duk baki ɗaya da izinin Allah, sai ce mas'alar ki ta farko ta kishi, yo kishi ba cutar zuci ba ce kawai, za a roƙan miki Allah, Allah ya yaye miki. Yanzu haka ma kana da fitinanniyar mata mai kishin tsiya, akwati ɗan kit ɗin nan ta ga kasiyo sai ta hau masifa kamar kaza mai kwanci, duk ta rikice maka gida. Sai ka rinka mata addu'a, ba wai taya ta za ka yi ba, ke kin cika kishin banza, an ce miki aure zan yi, ta buge akwati nan, ta buge sabulu nan, wai saboda ta ga akwati. To me yawa kana da irin wannan, ba tsaya za ka yi kana taya ta kuna bambami a gida ba, sai ka rinka mata addu'a, Allah ya yi miki kishi, Allah ya yi miki kishi. Gashi dai Annabi ya ce zan miki addu'a Allah ya yaye miki kishi, kuma ya mata addu'ar Allah ya karɓa. Aka ce sai da ta waye gari saboda rashin kishi har in aka yi rabo sai ta ce bata dinga na Aisha ba, wadda duk wata mata Annabi tana kishi da Aisha saboda an ga yadda yake fifita, yake son Aisha sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko kenan. Abu na biyu, agololi. Annabi ya ce agololinki ki taho tare da su, domin ba ni zan riƙe su ba, Allah zai riƙe su. Abu na uku shine mai ta ce na tsufa. Ya ce kin tsufa, ai dai komai tsufanki na girme ki. Yau Annabi da ya auri Khadija da ta girme shi, to in kuma ya auri wadda ya girma, a ce shekarar ka 50 ka auri yar 45, to tunda kana 25 haka iya auren yar 40, ai babu matsala. So da haka ya maganin matsalolinta ya aure ta. To dalilin kawo wannan hadisin na Ummu Salama.
Gashi ta kawo cewa tana da 'ya'ya guda biyu waɗanda ubansu ya mutu, ba za ta basu tarbiyyarsu ta.